أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 7 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da ranar 31 ga watan 12 a shekara ta 2022, ranar ƙarshe ta wannan shekara ta miladiya. Za mu tashi darasi na 9 a cikin tafsirin da muke a cikin Suratu Yusuf a wannan masallaci na Alfurqan da ke wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari kariya da albarka da tsari da sauran garuruwan mu na musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 56 a cikin wannan sura mai albarka. Allah kai mana fatahi na fahimtar Alƙur'ani, ka ba mu ikon aiki da ma'anonin da ayoyinsa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf. To kamar yadda muka ni'imta shi, muka fitar da shi daga cikin kurkuku, haka nan muka tabbatar da matsayi ga Annabi Yusuf fil ard, a garin, wato a ƙasar, ma'ana ƙasar Misra. Wannan al ɗin lil ahad ce. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana sauka a cikin ta duk inda ya so. Nusibu bi rahmatina man nasha, muna keɓantar da wanda muka so da rahamar. Wala nudhi'u ajral muhsinin, kuma ba ma tozarta ladan masu ihsani. Wala ajrul akhirati khairun lil ladina amanu wa kanu yattaqun, kuma lallai tabbas ladan lahira ya fi alkhairi ga waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna masu taƙawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sake maimaita wannan kamar yadda ya faɗa a farkon sura, wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Yayin da Allah ya fito da shi daga cikin, da ya fito da shi daga cikin rijiya, aka sayar da shi, ya kuma saukar da shi a gidan Al'aziz, mutum mai daraja, aka girmama mazauninsa a wannan gidan. To wannan shine farkon tamkini. At-tamkin ma'anarsa bayar da makana. Al-makana ita ce manzila, matsayi. Wato Allah ya shirya masa matsayi wanda ya fara tun daga fito da shi da aka yi daga cikin kurkuku, daga cikin rijiya. To Allah nan kuma da ya zo, sarki ya kusantar da shi, ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin, kai a yau mai daraja ne amintacce. Kaga ya bashi martaba, wannan makana din, kai mai makana ne kuma amintacce. To Allah ya ce to kamar haka yadda muka bashi wannan makana ta hanyar a fitowarsa da bayan fito aka kuɓutar da shi daga cikin kurkuku, kuma Allah ya fito daga kurkuku sai gashi ya bashi matsayi na mulki, matsayi na martaba da daraja. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana sauka a cikin ƙasar Misra. Ma'ana wato ya zamanto cewa dukkan wani al'amari na ƙasar shine yake tafi da shi, kuma sarkin ba abin da yake yi sai da ra'ayinsa. To wannan matsayi Allah ya ce haka nan muka ba ma Annabi Yusuf, muna samar da rahamanmu ga wanda muka so mu keɓance shi da ita. Nan sai aka ƙaddamar da rahama ɗin, nusibu bi rahmatina, dan a nuna girman wannan abin cewa abu ne wanda yake daga rahamar Allah yake zuwa. To kuma da ya ce wala nudhi'u ajral muhsinin, Ba ma tozarta ladan masu ihsani. Wato Annabi Yusuf yana daga cikin masu ihsani, domin shine munasabar a faɗi kan cewar haka nan Allah ya bashi daraja. To a cikin wannan ayar na farko dai gona yana nuna kan cewa Allah yakan zai yana ba ma bayinsa salihai matsayi ta hanyar waɗanda suke ba musulmi ba. Kaga sarkin ne ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin, ya ce kana da martaba. Kaga kun ga matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi da wasiɗar sarki kafiri, domin Allah Maɗaukakin sarki yana ni'imarsa ta inda ya so. Abun duba ba shine kai kamar yadda muka yi magana a wancan darasin, ba kai mudahana ka karkata ya zuwa ga zaluncin azzalimi ba. Amma idan wato falala ta Allah ta zo maka a hannun azzalimi ta hanyar kai kuma ba taimaka masa kake a zaluncinsa ba, bal tsayar da adalci kake yi kamar yadda Annabi Yusuf ya yi, to wannan yana daga cikin rahamar Allah wanda yake baya keɓance ta ta yadda za ta zo, domin Allah Maɗaukakin sarki shine ubangijin al'asbab, shine yake shirya duk abubuwa su zo yadda za su tabbatar da abin da ya kaddara. Abu na biyu, a wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana Annabi Yusuf da China daga cikin masu ihsani. To ihsanin nan ihsani wajen bautar Allah da kuma ihsani ga bayin Allah. Amma al-maqsudul a'zam da ake ambato da wannan ihsani shine haƙurin Annabi Yusuf. Haƙuri da yayi. Yayi haƙuri da irin jarrabawar da Allah ya masa. Ba shine ya sanya ma kansa mahaifinsa ya keɓance shi da soyayya ba fiye da sauran 'yan uwa, wanda ya zamanto sanadiyar hasada. Ya yi haƙuri da wannan hasadar da suka yi masa, wadda hasadar ta kai har suka nemi su halakar da shi, suka jefa shi cikin rijiya, suka jefa shi cikin rijiya, kuma Allah ya fito da shi, ya fada cikin rijiyar ta inda faduwar da bata halakar da shi ba. Kuma aka zo fitar da shi ma aka fito da shi cikin luɗufi. Ya yi haƙuri na wannan abin da suka yi masa, ya jure. Sannan ya shiga gidan Al'aziz, ya yi haƙuri da fitinar matarsa, ya sarrafar ma kansa, ya cire ma zuciyarsa a mummunan aiki da alfahsha. Matan gari, manyan matan manyan gari suka haɗu suka yi masa kaidi, suka yi masa tahdidi. Ya yi haƙuri, ya ce Allah gara ka sa ni a kurkuku bisa na karkata zuwa gare su. Ya zaɓi zama kurkuku, wannan yana daga cikin haƙuri. Kuma ya zauna a cikin kurkukun nan har tsawon ranakun nan, har tsawon shekarun nan. Da aka zo za a fitar da shi, ya ƙi yadda ya fita har sai ya tabbatar da bara'arsa da kan cewa shi mutum ne wanda yake abin da shi zaluntarsa aka, kuma shi akan gaskiya yayi, abin da aka yi masa sharri aka yi masa. Ya fifita gaskiya akan ci gaba da wato ya fifita gaskiya akan ya samu yanci wato wanda zai zo masa da gaggawa. Ya gwammace ya ci gaba da zama cikin kunci domin gaskiyarsa ta tabbata. Duk wannan yana daga cikin haƙuri. To kuma shi wannan yana nuna mana kan cewa haƙuri shine yake sa mutum ya zamanto cikin masu ihsani. Kuma haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a ƙarshen suratu Hud, wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kai haƙuri domin Allah baya tozarta ladan masu ihsani. To wanda ya nuna cewa kenan in dai kai haƙuri to Allah ba zai tozarta ladan ka ba. Kuma wannan yana gaskata abin wannan kuma abin da Allah ya ma Annabi Yusuf, wato kamar da Allah ta'ala ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, muna keɓance wanda muka so da rahamar mu. Kaga dai duk sauran ƴan uwan Annabi Yusuf su ma ƴaƴan annabi ne, dukkaninsu jikokin annabi ne, tattaba kunnen annabi ne, dukkaninsu sun fito daga tsatson Annabi Ibrahim. Amma shi Annabi Yusuf shi Allah ya zaɓa, ya keɓance shi da wannan. To Allah haka yake zaɓinsa, shi ne ya sanya shi inda kowanne daga cikinsu inda haihuwa ne, kowanne sai ya zamanto annabi ɗan annabi ɗan annabi ɗan annabi. Amma Allah bai yi haka ba, ya keɓance Annabi Yusuf da wannan. To idan Allah ya rabansa sai ka sallama ma fi'ilin Allah, kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka gane da ƙarshe. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, mun rantse da Allah, Allah ya fifita ka akan mu. Suka tuba, suka miƙa wuya. To kamar haka a cikin wannan darasi ne ga Quraysh.
Cewar ba abin mamaki ba ne sun fito daga asali ɗaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya zaɓe shi ya keɓance shi da rahmarsa, saboda haka kada su yi masa hassada. Kuma wanda duk ya zamanto da hali irin nasa, to haƙiƙa tabbas Allah ba zai tozarta shi ba. Allah ba zai tozarta shi ba, kamar yadda Annabi Yusuf da ƙarshen al'amari sai gashi Allah ya ba shi tamkini a bayan ƙasa, kan cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa annan nasra ma'a sabr, cewa nasara tana tare da haƙuri. Idan mutum ya yi haƙuri, to tabbas zai samu nasara. To domin sa Allah ba zai tozarta ladan mai haƙuri ba, masu ihsani ba. Kuma wannan sunna ce ta Allah jalla wa ala. In wala nudhi'u ajra al-muhsinin, da kuma fasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladan masu ihsani. Ba za mu tozarta ladan masu ihsani ba, kamar yadda ta ce a wannan ayar. Wannan ka'ida ce, ka ɗauke ta ka'ida a rayuwa. Shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kullu man istama'a fihi al-adl was-sidq wal-ihsan fala yakunu mimman yukhzihi Allah. Duk wanda sifar gaskiya da adalci da ihsani suka haɗu tare da shi, to ba zai kasance cikin wanda Allah zai tozarta shi ba. To ka'ida ce ta rayuwa. Ihsani Allah Maɗaukakin sarki baya tozarta shi ba. Shi yasa Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Sakamakon ihsani wani abu ne in ba ihsani ba? Ihsani wannan ka'ida ce ta rayuwa. Kuma yana ɗaya daga cikin gaskiyar da Allah ya halitta domin ta. Idan da kamar a ce mutum zai yi ihsani kuma babu abin da zai zo masa sai isa'a akasin wannan, to ai ba zai yi ai ihsani ba a bayan ƙasa. To sannan Allah ta'ala bayan ya faɗi a wannan matsayi nasa ya ce to kuma ladan lahira ya fi alkhairi ga waɗanda suka yi imani suka kasance suna tsoron Allah. Wato wannan irin wannan daraja da Allah ya ba mu Annabi Yusuf ta duniya ce kawai, to ta lahira ta fi wannan. Saboda ita shi sakamakon lahira baya yankewa. Kuma an sifanta shi da cewa ba kawai annabi, wannan ya faru ga Annabi Yusuf, amma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe shi ne akan ƙa'ida dukkan waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna tsoron Allah, to Allah to ranar lahira ya fi alkhairi a gare su. An ambaci imani da sigar fi'ilul madi, waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna jin tsoron Allah. Wannan yattaqun da aka zo shi da mudari, saboda ita taqwa a cikin istimrariya take. Shi kwa imani idan ka tabbatar kai shaida, za a ɗauki imani a nan da mujarradin shahada da iqrari da kuma aiki da abin da imani yake hukuntawa. To sannan kuma ita kwa taqwa aba ce wadda take dindindin akan ta ake, kullum a cikin gogayya ake yi da ita. Shi yasa aka ce suka kasance suna masu tsoron Allah, dan ba za a batta ba har sai tukunan ran da mutum ya bar duniya. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kissar, sai kuma aka shiga wani ɓangare ba a faɗi abin da ya faru ba bayan a nan garin Misra, na abin cewa fassarar da Annabi Yusuf ya yi ta mafarkin nan ya zo ya tabbata. A me ya faru? Da yake shi Alƙur'ani ba littafi ne na ba da labari ba. Babban maksudin a kisar, babban abin da maksudin Alƙur'ani shine ya kawo ahsanul Qasas, ahsanul Qasas, mafi kyan labaruka su ne labarurrukan da suke kunshe da darasi. Kuma da yake darasi na labaruka suna da yawa, amma babban darasin da wannan surar take koya mana shine bayar da kyakkyawan misali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa da kuma yanda mutanensa suka fuskance shi, domin akwai misali tsakaninsa da Quraysh kamar misalin da ke tsakanin Annabi Yusuf da 'yan uwansa. To yanda Annabi Yusuf ya yi haƙuri kuma Allah ya bashi tamkini a bayan ƙasa, a cikin wannan akwai ishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ya ci gaba da haƙuri, shi ma Allah zai bashi tamkini a bayan ƙasa. To don haka waɗansu abubuwa na kissar da ba su da alaƙa da wannan sai a naɗe su, domin abu ne wanda yake za a iya fahimtar su. To shine nan gabar ta zo na zuwan 'yan uwan Annabi Yusuf. To amma kafin nan me ya kawo su? Dalilin da har ya kawo su shine abin da ya faru na fassarar mafarkin Annabi Yusuf ya tabbata. An yi shekara 7 Ana shekarun wato albarkar ruwa da albarkar noma. Aka yi noma. Annabi Yusuf bisa fassarar mafarki da abin da ya ɗauka da amanar da ya ɗauka, ya yi tanadi. Abin da duk aka yi, abin da ake buƙata, sai aka zo ana rarraba mutane, aka soma ration, aka soma rabawa mutane gwargwadon abin da zai ishe su, domin a yi taufir, domin a yi tanadi, a yi tattali, domin a yi tattali, a yi saving, a yi saving, a yi tattali. Shi yasa za ka ga ƙasashe suke yin nizamin, wato tsarin taufir. Kamar ko ba da daɗewa ba, shekaru bara waccan, ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta kafa working group wanda an sani a ciki domin na wakilci ɓangaren tattalin kuɗi, tattalin tanadin kuɗi ta hanyar addinin Musulunci. Aka yi National Savings Scheme, tsari da za a wato yi tattali a duk abin da yake mutum yana da shi sama da haja, to ya ga yadda zai tattalinsa saboda gaba, wanda wannan tattalin idan aka haɗa zai taimaka da dukiyar za a taimaka da ita wajen wato yaɗa wadata a cikin al'umma. Yanzu kamar dukiyar 'yan fansho, in banda dai an haɗu da waɗansu azzaluman shugabanni, dukiyar 'yan fansho dukiya ce mai yawan gaske, wajen triliyon 11. Kamfaninnika waɗanda suke kula da wannan dukiyar suna da damar su sanya jari ko su bayar da ita wajen a gina al'umma. Kamar yanzu sukuk ɗin nan da ake yi wanda ake gina hanyoyi, kaga gwamnati maimakon ta je ta ciyo bashi daga bankunan waje, sai ta zo ta nemi irin waɗannan kamfanin, irin waɗannan wato a kamfaninnikan da suke juya kuɗin 'yan fansho, su zo su ba ma gwamnati a kuɗin da za su zo su gina ma gwamnati hanyar kamar yadda aka yi, sannan su ba ma gwamnati ba hayar hanyar, gwamnati tana biyan su kuɗi. Sai zama to wannan kuɗin maimakon kawai a ajiye su ba abin da suke yi, suna hayayyafa, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, "Ittajiru fi amwalil yatama", ku ringa kasuwanci da dukiyoyin marayu. To haka nan idan da duk mutane za a samu musu hanyoyi da mai ƙaramin kuɗi yana iya ajiyewa, yana iya buƙatarsa in ta fice ta, wato in samunsa ya wuce buƙatarsa ta yau, to ya ga yadda zai yi komai ƙanƙantar abin ya ɗan ajiye. To wannan ajiyewar da zai yi domin abin da zai zo na buƙata nan gaba, to abu ne wanda in aka tattara wannan kuɗin, sai a samu wanda suke da dabarar sarrafa kuɗi ɗin, a ba su ko a matsayin bashi ko a matsayin haɗin gwiwa, su juya a samu riba wanda kowa da kowa zai amfana. Da haka arziki yake haɓaka. To wannan ɗaya daga cikin hikimar da ta bayyana a cikin kissar Annabi Yusuf kenan. Amma da yake ba ita ce babban makasudin kissar ba, tafsilin yadda abin ya zo Allah bai kawo shi ba, amma za mu fahimce shi a fassarar mafarkin Annabi Yusuf da kuma cewa Annabi Yusuf abin da ya ɗabbaka kenan. Shekara 7 aka yi noma, aka samu girbi mai albarka mai amfani, abin da aka ajiye abin da ba a buƙata sai kaɗan wanda za a ci. Sannan domin shirin shekaru guda 7 da za su zo, wanda za a samu fari, wanda za su cinye abin da aka tanada, wanda da ba dan abin da aka tanada ba, to za a shiga cikin wani halin kakani na kakani kai. To kaga wannan tsari na tattalin arziki. To abin da Annabi Yusuf ya tsabbaka kenan. To abin da ya sa kenan ƴan uwansa suka zo, saboda an shiga cikin shekarun fari, an rasa abinci, kuma farin bai tsaya a Misra ba, ya ƙetare ya ji har ƙasar Kana'an da ƙasar Sham, wanda su kuma a cikin badiya suke, cikin dajin ƙasar Sham. Saboda haka yunwa ta je musu da fari, don haka suka bazama suka fito, suka ji labarin cewa ai gashi a Misra akwai tsari wanda Aziz, wanda Prime Minister Misra ya fito da shi, na yadda ake raba abinci, ake sayarwa gwargwadon buƙatar kowa. To shine dalilin da yasa suka zo. Allah ta'ala ya ce,
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين؟ فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Allah ya ce waje ikhwatu Yusuf, ‘yan uwan Annabi Yusuf sai suka zo, wato suka zo domin su sai abinci, su auna abinci a wajen Azizu Misra, wanda suka ji cewar yana bada, wato ana zuwa ana yana bayar da abinci da tamaninsa. Amma kowa akwai abin da aka iyakance masa za a bashi. Kowa ana rationing, wato kowa ga abin da za a bashi. Fadakhalu alaihi, sai suka shiga gare shi. Fa arafahum, sai ya gane su, yana ganin su saboda firasarsa da kuma a tsarkin zuciyarsa, yana ganin su sai ya gane su. Dubi tsawon shekarun da suka faru, amma yana ganin su sai ya gane su. Wa hum lahu munkirun, su kuwa wato ba su shaida shi ba, su kuwa suna masu jahiltar sani a gare shi, ba su san wane ne shi ba, tare da cewa matsayinsa ba wanda zai ɓuya ba ne saboda kyan da yake da shi. To sai dai rabansu da shi tun yana yaro, bayan kuma tun yana yaro sun ɗauka kan cewar ai sun riga ba abin da zai taɓa sada su da shi, sun jefar da shi, watakila ma ya rasu, watakila an ɗauke shi an kai shi can wata ƙasa, abin nan, watakila an kai shi can wata ƙasa wanda yake babu yadda za a yi masu taɓa saduwa. Saboda haka su suna masu inkarin sani a gare shi. Bal kamar yadda Ibn Ashur ma shi ya nuna daga cikin malaman tafsir cewa wani ya daga cikin tasrifin Allah da ya musu, Allah sai ya sarrafar da ganin su kan kada ma su gane shi, saboda abin da Allah ya tsara na kan cewar darasin gare su su kansu ya tabbata, da kuma kan cewar su kansu halin da suka yi na hasada aina daga cikin abin da yake rufe nurin zuciya, hasken zuci. Hasada tana rufe hasken, wato haske na zuci wanda har zai bama mutum firasa, domin ita firasa tsarkin zuci shi yake kawo ta. Ka gane abu daga alamomi, ka gane abin da yawan mutane ba za su gane ba. To da suka gane, da suka shiga a gare shi, shi ya gane su, suka ba su gane shi ba. Allah ta'ala ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, to da yayin da ya shirya su da shirin tafiyar su, shine abin da aka shirya su, wato aka ba su, ya auna musu abincin su, ya ba su duk abin da suke buƙata domin tafiyar su da kuɗi. Ina cika ma'auni, wa ana khairul munzilin, kuma ni ne fiyayyen masu saukar da baki, ni ne wanda ya fi kowa kyautatawa wajen saukar da baki. Wato da ya tara su, da ya sa aka nan ba tunda a matsayinsa na al'aziz ba shi ne zai ba, wato yayin da shi ya ba da umarni cewa ai musu laftu, aljihaz ko aljihaz, duk dai a Qur'ani an karanta ta aljihaz, amma a Larabci takan zo da ma'ana da kisra, aljihaz. Akan ce irin abin da akan ta a kayan ɗaki na mace wanda ake kai ta ɗaki da shi, ‘yan tukwane, ‘yan katifa, ‘yan leda, labule, ana cewa jihaz, ana kiransa jihaz, ana ce masa jihaz. To amma makasudinsa a nan shine abin da suka zo nema da kuma suka yi tanadin suka yi tafiya domin sa. To da ya tattara musu, to shine sai ya ce ku zo min da ɗan uwanku, domin ya tambaye su, to ku nawa, ku daga ina kuka zo? Suka ce daga ƙasar Sham. Da suka faɗi daga inda suke, suka ce to wannan su nawa ne? Tunda komai da tattalin arzikin kenan. Tattalin arziki dole sai da statistics, dole sai da alƙaluma ake iya tattalin arziki. Ya tambaye su ku nawa ne? Sai suka ce ai ga su 12 ne, amma ɗayansu tun yana yaro ya ɓata, ɗayan kuma mahaifinmu ya riƙe shi, Saboda ya ɗebe masa kewar yayan nasa wanda ya ɓata. Wato shine ake ce ma Binyamin, wanda suke uwarsu ɗaya da Annabi Yusuf. To Annabi Yaqub ya riƙe shi domin ya rinka ɗebewar hasu daga rabuwa da Annabi Yusuf da ya yi. To sai ya ce, to ku zo mun da shi wannan ɗan uwa naku. Bai ce bi akhikum ba, da ɗan uwanku. Dan in ya ce da ɗan uwanku, kamar ya san su kenan. Shi ko baya so su gane kan cewa ya san su a lokacin. Bi akhin lakum, da wannan ɗan uwan naku, wato wanda kuka bani labarinsa. Min abikum, wanda yake ta wajen uba, ta wajen mahaifinku. To sai da ya ce su yi domin su samu ƙarfin zuwa da shi, sai ce ala tarawna anni ufil kai, shin ba ku gani ba, shin ba kwa gani kan cewa ni ina cika ma'auni, wato ba na zalunci. Yana daga cikin ihsani na ba na zalunta kowa haƙƙinsa. Saboda haka in shi ma ya zo, shi ma haka za a bashi nasa. Kuma wa ana khairul munzilin, kuma ni ne fiyayyen masu ba da masauki ga baki. To kun ga waɗannan sifofi ne guda biyu wanda Annabi Yusuf ya faɗa na wato ayyukansa wanda suke nuna ihsaninsa ga bayin Allah. Na farko dai ga adalci, ana ufil kai, ni ina cika ma'auni, wato bana cuta. To wanda yake shine babban wato abin da ake nema ga wanda ya ɗauki amanar al'umma, amanar jama'a, ya zamanto baya cuta, yana cika mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa, mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa. Ɗaya daga cikin abin da wato gwamnatin tarayya ta yi na yabawa, yadda ta tsaya a kan gwamnatocin jihohi lallai su rinka ba ma ma'aikata haƙƙinsu, albashi. Da yawa jihohi suka kasa biyan albashi. A farkon mulkin nan kuɗin Paris Club ya zo aka ba su, a kuɗin loot da aka samu aka ba su, dan dai ya zamanto ba a biyan ma'aikata, wato ma'aikata ba a zalunta su da haƙƙinsu. Amma yau ka ji an yi wata 2, wata 3, wata jihar ba a biya su albashi ba. Wata jihar lokaci ɗaya kawai a zabtare albashi ɗin. Babu dalili kawai a zabtare albashin. To irin wannan abin da yake kawo wato abin da yake kawo karyewar mulki kenan, zalunci. To kun ga Annabi Yusuf shi sai ya faɗi wannan sifar domin ya nuna muhimmancin wanda duk ya jibinci harkar al'umma, ya zamanto cewar shi baya cutar mutane a cikin, ana ufil kai, ina cika ma'auni, wato bana zalunci. Sannan kuma ga ihsani, wa ana khairul munzili, ni ne mafi kyautata ma masu mafi kyautatawa wajen saukar baki. Domin da suka zo sun ga yadda ya karɓe su. Duk wannan abu ne wanda yake sun gani, amma sai sake ambatawa don su sani. Kuma wanda yake idan wato musamman wanda yake a matsayin mulki, idan kana yi ka faɗa a ji, in kana yi ka faɗa a ji. Saboda yana daga cikin abinda wato talakawa hankalinsu zai nutsu su ji kan cewa lallai shugabansu akan haka yake. Shi yasa samun kakaki a kakaki ƙwararre wanda ya sani yana daga cikin shika-shikan mulki. To Annabi Yusuf shi ya gaya musu ne domin ya ƙarfafa su akan su dawo. To sai ya ce musu kuma fa in lam ta'tuni bihi, in ko ba ku zo min da shi ba, fala kaila lakum indi, babu awo a gare ku, wato ba in kun zo ba ba zan ba ku ba. Saboda kun wato menene illar haka? Saboda sun yi ƙarya kenan, sun ce su 11 ne, saboda haka ya ba su awon mutane 11, bayan kuma ba shine ainihin abin da suke da shi, wato sun samu ghost workers. Sun samu ghost workers kenan. Ko sai a coge, a yi a shigar da mutane a cikin voucher wanda babu su, a ta fitar da kuɗi. To tun Annabi Yusuf tun lokacin ya gano, ya bayyana akwai sha'anin ghost workers. In ba ku zo min da shi ba, fala kaila lakum indi, ba ku da awo a wajena, wala taqrabun, kar ma ku kusance ni, kar ma ku zo. To dole mai mulki ya zama to hazi, yana da Hazm, ya ce kar ma ku zo kusa da ni. Gashi fa shine khairul munzilin, baki ne kuma za su zo daga badiya, amma sai ya gaya musu kan cewa idan ba su yi sharaɗi, idan ba su cika wannan sharaɗin ba, to kar ma su zo kusa da shi.
To shi ne sa ake son haka, ake son wato a kamar yadda mai ishirina yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi siyasar mutane linan wa shiddatan, ya tausasa ya kuma tsananta. Inda ake tausasawa a tausasa, wajen tsanani a tsananta. Kar ka zamanto kullun tausasawa, to shikenan sai a raina mulki. Kar ka zamanto kullun tsanantawa, sai ka zama azzalimi. Dole ne sai an haɗa biyu. Kaga da ya faɗi abin da yake na targhib, na kwaɗaitarwa, sai kuma ya faɗi kuma na tarhibi, na tsoratarwa. To in kuma fa ba ku yi ba, to ga aƙiba. To na'am, qalu sanurawidu anhu.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم، إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Na'am. Qalu sanurawidu anhu abahu, sai suka ce to za mu bakin ƙoƙarin mu tare da shi, za mu bakin ƙoƙarin mu a kansa da mahaifinsa. Wato za mu ijtihadi wajen neman mahaifinsa, wato ya wato da rarrashi da dabara har ya yadda ya sake shi tare da mu. Wa inna lafa'ilun, kuma haƙiƙa mu za mu aikata abin da ka gaya mana. Wato suka nuna kan cewa sun ji umarni sun karɓa, wato kowa ya bi, sun bi. Wa qala li fityanihi, ya ce ma wato yaransa, yan aikinsa, wato ma'aikatansa. Nan haka fitiyanihi haka a ƙira'ar, akwai ƙira'a biyu. Akwai ƙira'ar ahlul Madina wa qala li fitiyatihi, wa qala li fitiyatihi, dukkanin su dai ma'anar su ɗaya, kamar sibiyan da sibiya, sibiyanun wa sibiyatun, dukkanin su kalma ce, siga ce ta jami'i. Yace ma wato ma'aikatansa, yaransa masu yin awo, ij'alu bida'atahum, ku sanya wato tamanin da suka zo da shi, abin da suka zo za su sai abinci da shi, wato ku sanya shi fi rihalihim, a cikin jakunkunansu. Wato ya yi musu tafaddul, bai karɓi kuɗin ba, ya ce kuma ya musu da kuɗinsu. La'allahum ya'rifunaha, domin su su gane, wato su san wannan kuɗin nasu ne aka dawo musu da shi. Idan qalabu ila ahlihim, idan suka koma ya zuwa ga iyalansu, la'allahum yarji'un, la'alla wannan zai sanya su su dawo. Wato idan suka ga, wato sai Annabi Yusuf sai musu ihsani, wato wanda yake nuna cewa duk da yake shi a matsayinsa na yana tattali, wannan bai hana yayi ihsani ba, bai hana yayi ihsani ba idan ya ga maslaha ta tabbata. Kuma nan akwai maslaha wadda yake za ta tabbata din, shine kansu sake dawowa, domin akwai maslaha da take da alaka da dawowar tasu, shine domin su samu su tuba ga Allah akan abin da suka aikata, domin ƙofa ce na kan wato su gyara al'amarinsu. Tsarin da yake nan Annabi Yusuf, wato shine yake nuna kan cewa babu laifi a yi dabara, hila, idan dai dabara za ta kai ya zuwa ga tabbatar da maslaha. Abinda ba a so kai dabara domin barna shine kaidi, wanda yake wannan zai halaka duk wanda ya kaidi, to wannan kaidin zai halakar da shi. Amma dabara da mutum ya yi domin cimma wata, domin tabbatar da maslaha, to wannan addini ya yarda da ita. Maslahar Annabi Yusuf shine abin da zai kai ya zuwa ga 'yan uwansa su dawo, wanda wannan dawowar tasu ita ce hanyar da za ta kai ya zuwa ga har su samu su tuba, Kuma a zo masa da iyayensa duk su da ƴan uwan nasa su dawo garin Misra baki ɗaya. To sai ya ce a sanya tamanin da suka zo da shi a cikin kayansu, wato a can ƙasa in aka sanya, sai kuma a kawo laftun abinci ɗin sai a sa a cikin jakunkunansu. Arrihal asali a jam'ur rahal ne. Arrahal shine abin to amma mangalar akwai burgamun jakunkuna wanda za a sanya abubuwan, sannan sai a ɗora a cikin mangala. To haka ya ce ma su ma'aikatan nasa kan su yi wannan. Kun ga wanda ya nuna kan cewa da tsari yake tafiya. In ma an zo an siya, ba mutane ne suke ɗaukan kayan su ɗora akan raƙuman su ba, bal ma'aikata su ne za su yi wannan. Wato kamar da yanda idan ka je ka sai kaya, ba kai za ka ɗauki 'yan aiki da za su ɗora kaya akan trailer ba. Shi kamfani wanda ka siya daga wajensa shi zai ɗauki, shi ne zai sa ma'aikatansa su sa kaya akan trailer. To shi ma haka tsarin Annabi Yusuf yake. Ka duba fa ka gani wannan tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dubunnan shekaru. To ƙaunar Annabi Yusuf ya ce la'allahum ya'rifunaha, domin su san wannan, wato su san wannan tamanin da aka dawo ai shine ainihin abin da suka bayar, wato an dawo musu da shi. To sai su fahimci cewa an yi musu falala ne, an kyautata musu. To hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. In ma suna nufin kan kada su dawo, wannan zai sanya su su dawo. In ma suna nufin kan cewa ba za su yi wato in sun turza tare da mahaifinsu suka kasa, sai su to ai shikenan mun yi bakin ƙoƙarin mu. Wannan ihsanin zai sanya su su tashi su tsaye kan cewa su. Kuma ɗaya daga cikin ma hikimar na wannan shine a yayin da suka ga an dawo musu da kuɗinsu, wannan zai ba su dama su sake tafiya su je su sake nemo abinci wanda zai da ƙara musu wadata. Tunda wancan kamar ya zo musu, wato ya zo musu na batin ne ba ko kwabo, ya zamanto kyauta. To falamma raja'u ila abihim, yayin da suka dawo ya zuwa ga mahaifinsu, qalu, sai suka ce ya abana, ya babanmu, muni minnal kayl, an hana mu yin awo. Wato idan muka an hana mu mu sake yin awo, wato ba mu da damar mu sake zuwa mu awo, domin ya ce fala kaila lakum indi wala taqrabu. Fa arsil ma'ana akhana, dan haka ka tura dan uwan mu tare da shi, ka tura dan uwan mu tare da mu, naktal, sai mu je mu awo har da shi, wa inna lahu lahafizun, kuma mu haƙiƙa masu ba da kariya ne a gare shi. To sun san dama in ba su kawo wannan ba, ba zai yadda ba. Kaga haka suka faɗa ga Annabi Yusuf, arsilhu ma'ana gadan yarta'a wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Nan ma dai suka sake maimaitawa. To amma nan manufarsu sahihiya ce. Manufarsu shine an ce ba za su sake samun wato damar yin awo ba, kuma gashi suna da matsananciyar buƙata saboda ba a samun abinci a ko'ina in ba a Misra ba, saboda fari da aka yi. Kun san ta riga ta zamanto misali sini Yusuf, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ij'alha alaihim sinina ka sini Yusuf, ka sanya musu shekarun fari kamar shekarun farin Annabi Yusuf. Ta zamanto alama ce, ta zamanto masal ne da ake buga misali da shi. To suka ƙarfafa wa inna lahu lahafizun, mu kuma wallahi masu ba da kariya ne a gare shi, wato babu wani abu da zai same shi na makruhi, za mu dawo maka da shi. Suka yi masa rantsuwa. Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Na'am.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Yace qala hal amanukum alaihi, annabi Yaqub ya ce hal amanukum alaihi, yanzu zan amince muku da shi, zan amince ku da shi ne, illa kama amintukum ala akhihi min qabl, illa tamkar kamar yanda na amince muku akan dan uwansa a gabani, shine Annabi Yusuf. Fallahu khairun hafiza, Allah shine mafi alkhairi wajen wato yin kariya a halin kasancewarsa mai ba da kariya. Wa huwa arhamur rahimi, kuma shi shine mafi jin kan masu jin kai.
A ƙira'ar Nafi, ahlul haramaini ma gabaki ɗaya, fallahu khairun hifza, Allah shine mafi alheri wajen yin kariya, wato shine yafi kowa kariya, ba ku ba. Wato in ma har na yadda zan bar shi, zan bar ku kuje da shi, to zan bar ku ne ku je da shi da dangana kariyarsa ya zuwa ga Allah. Wannan tana ɗaya daga cikin ayar da mutum zai tawassuli da ita wajen neman kare kansa. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Kuma ya ƙarfafa ya ce wa huwa arhamur rahimin, kuma shi shine mafi jinƙan masu jinƙai, wanda yake nuna kan cewa kariyar Allah tana daga cikin rahamarsa. Ka roƙi rahamar Allah, rahama da za ta baka kariya. Ya ce shine wato yana tawassuli da wannan sifa tasa ta cewa shine mafi jinƙan masu jinƙai, kan cewa zai ba da kariya. Domin jinƙan Allah shine zai sa ɗin wani mummuna ba zai same ka ba. Domin kamar yadda jinƙan Allah yake kawo maka ihsani, yake kawo maka abin da kake so, haka kuma jinƙan Allah shine yake raddin, yake kawar maka da abin da zai cuce ka, da abin da zai mugusta maka. Na'am.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا، ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير.
To da suka buɗe jakunkunansu, wajadu bida'atuhum, sai suka ga kayansu da suka je, kuɗin da suka je saya da shi, wato tamanin da suka je za su biya da shi. Abin da yasa ba za a ce kuɗi ba, saboda Allah ya kira shi bida'a, saboda ciniki ne na ba ni gishiri in baka manda, ba lallai ya zamanto da kuɗi ba. Bal al-isra'iliyat ma cewa suka yi fatu ne, suka irin kayan mutanen dawa, mutanen jeji, fatu ne suka zo da shi, da su ne za su saya abincin. To da suka buɗe jakunkunan su, sai suka ga abin da suka je za su siyo da abinci da shi, sai suka ga an da ruddat ilaihim, an dawo da su gare su. Qalu, sai suka ce, ya abana, ya babanmu, ma na bugi, to me ko muke nema sama da wannan girmamawa da wannan basarake yayi mana? Me muke nema? Ya ba mu abinci, ya dawo mana da kuɗin mu, me kuma za mu nema wanda ya mana irin wannan karimci? Dan ya nemi mu je da ɗan uwanmu, ma ki zuwa da shi. Hadhihi bida'atuna, wannan shine fa tumunin mu da muka tafi da shi, ruddat ilaina, an dawo da su, an dawo mana da su. Wa namiru ahlana, sai mu je mu sake wato sayo abinci ga iyalanmu, wato mu zo musu da abinci da wannan kuɗin da muka tafi da shi, mu sake kawo, kaga mun samu double ration kenan. Wa nahfazu akhana, kuma mu ba da kariya ga ɗan uwanmu ga daga dukkan abin da kake jin tsoro wajen tafiya da wajen dawowa, mu tsare shi. Wa nazdadu kaila ba'ir, ko mu daɗa ƙara, wato mu samu ƙarin wato awo na raƙumi guda, shine raƙumin ɗan uwanmu. Idan da mun je za mu samu laftu na raƙumi 10, yanzu raƙumi 11 za mu samu. Zalika kailun yasir, wannan awo ne mai sauƙi, wato mun samu ƙari wanda yake ba zai ƙara mana kulfa ba, tunda tafiya ɗaya ce, tafiya ɗaya ce za mu tafi ga baki ɗaya, kuma wannan tafiyar ba za ta yi mana wahala ba, kuma wannan zai zamanto mana mai sauƙi ne, tunda kuɗinmu ne da ya kamata a ce mun ɓatar da shi, aka dawo mana da shi, yanzu kuma za mu daɗa ƙara samun wato kayan abinci da shi. To da suka faɗa ma Annabi Yaqubu wannan, suka daɗa ƙara ƙarfafa masa da tuna masa da irin wato ihsanin wannan sarki, ihsanin Annabi Yusuf basaraki. Yace zalika kailun yasir, wannan awo ne mai sauƙi saboda mutum ne shi mai kyauta, mai kyautatawa, saboda haka wannan mai sauƙi ne zai yi. Na'am.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Na'am, yace Allah ta'ala yace qala lan ursilahu ma'akum. Allah yace, Annabi Yaqub yace, lan ursilahu ma'akum, ba zan tura shi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqa, har sai kun zo min da sai kun bani alƙawari min Allah, daga Allah, wato alƙawari wanda kuke ƙarfafa shi da rantsuwa, shine al-mithaq, alƙawari wanda za ku ɗaura kanku da shi da rantsuwa. Min Allah, daga Allah, shine bi ma'ana ku rantse da Allah, la ta'tunnani bihi, lalle za ku zo min da shi, illa an yuhata bikum, sai dai idan an yi rinja, an yi galaba a kanku ko an halaka ku, a yanda yake ba za ku iya dawo da shi ba. To da suka ya ce sharadin da Annabi Yaqub ya sanya musu kenan, saboda ƴaƴan annaba, jikokin annabawa ne, ƴaƴan annabi ne, saboda haka sun san muhimmancin alƙawari, sun san Allah, kuma sun san alƙawarin da muhimmancin alƙawarin da aka ƙarfafa shi da rantsuwa, shine al-mithaq. Falamma atawhu mawthiqahum, to yayin da suka bashi alƙawarin su wanda suka ƙarfafa shi da rantsuwa, qala Allahu ala ma naqulu wakil, sai ya ce to Allah shine makiyayi, shine mai shaida, shine mai shaida mai hange akan abin da muke faɗa. Wato zai da ƙara ɗaure su. Bayan sun yi sai ce to Allah shine shaida. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin hutubarsa ta hajjatul wada, ya bayan ya isar da saƙo, sai ya ɗaga hannunsa zuwa sama yana saukowa zuwa ƙasa, Allahumma, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma hal ballagt. To wannan ƙarfafawa ne wanda zai sa wanda yake da imani aka ce to Allah shine shaida akan wannan. To yayin da suka faɗi haka, yayin da ya gaya musu haka, suka yi masa wannan alkawari, to sai kuma Allah ta'ala ya ci gaba ya ba mu labarin abin da kuma ya ce musu. Allah ya ce:
قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Allah ta'ala ya ce وقال, sai Annabi Yaqub ya ce ya baniya, shi yasa nan aka sake maimaita waqala, kuma ya ce ba a lokacin ba ne, wato bayan ya ce da ya ce qala Allahu ala ma naqulu wakil, to sai da suka ɗauki wannan suka ce za su yi, suka bashi wannan, to sai kuma ya karɓi maganar tasu, ya yadda ya amince zai tura su tare da ɗan uwan nasu. To amma kafin ya tura su ɗin sai ya gaya musu wannan magana, ya ce wa qala, ya ce ya bani, ya ku ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahid, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban, wa ma ughni ankum min Allah min shay, bana wadatar da ku wani abu komai kankantarsa daga Allah, inil hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne kawai, alaihi tawakkalt, gare shi na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma masu dogaro to su dogara ga Allah kaɗai. Wato ya ce musu bisa al'ada manyan garuruwa ko a da suna da ƙofofi da ake shiga kanan, kamar yadda a Kano yake da ƙofar mata, ƙofar Mazugal da sauransu. Ko Madina ma tana da babu hukuma, akwai Saniyatul Wada aljunubiya, akwai Saniyatul Wada ashimaliya, masu tafiya Makka inda ake zuwa a tare da kuma nan ne ake tafi zuwa a ban kwana. To su ne kamar matsayin ƙofofin gari ɗin. Sai Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yansa kada ku shiga ta ƙofa ɗaya gabaki ɗayan ku, saboda in aka gansu an san baki ne, zuwa sun shiga gabaki ɗaya ido zai tsaya a kansu, la'alla wannan abin ya sa 'yan leƙen asiri su je su kai labari a ce ai ga waɗansu nan sun zo. Kuma kun san lokacin yunwa, lokacin tsanani, wato harkar tsaro wato ƙarfi gare ta. To da koya aka ga wani burin burin, To sai a ɗauki mataki, ba za a yi sake ba. To kar ku je kafin a yi ta haƙiƙi a san ko zuwa ne ne ku, kafin magana ta kai wajen Azizu kun riga kun sha wahala. To kuma ka san irin shafaka ta uba, baya son duk wani abu da zai wahal da su. Saboda haka sai ya ce ga dabara da za ku yi, ga asbab, ku ɗauki asbab. Shine ku raba kanku, ku shiga ta ƙofofi daban-daban yadda ba za a gane idan mutum ɗaya ya zo ya shiga ta nan, wani ya zo ya shiga ta can. Kuma tunda dama su 10 sun taɓa zuwa garin, haɗuwa ba za ta yi musu wahala ba tunda sun san gari. Saboda haka ya ce su ɗauki wannan mataki. Ma'ana ta biyu da malaman tafsiri suka faɗa ne hikimar Annabi Yaqub shine kada kambun baka ya same su, domin shi ma al'ainu haq, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kambun baka gaskiya ne, wanda yake tasowa daga hasada ce idan mutum ya ga wani abu wanda yake a mai ƙayatarwa, saboda su suna da kyawawan sifa. ‘Ya'yan annabawa, Annabi Ibrahim da matarsa Sara, an ce Sara shi yasa azzalimin Misra ya so ɗaukanta saboda kyakkyawa ce. Saboda haka ‘ya'yansu su ma duk kyawawa ne. To wannan zai tayar da hasada a gare su. Wannan zai tayar da, zai janyo wato masu hasada su nufe su da mummuna, wanda shi mai ainu wato mai kambun baka, mai maita, idan ya ga wani abu saboda hasada ce sai ta haɗu tare da hubusi, wato dauɗa, da a lokacin kuma sai shaiɗaninsa sai zo ya haɗu da shi, sai su afkar da cuta ga wanda hasada take afkuwa a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa al'ainu haq, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta, ya faru ga ɗaya daga cikin sahabbai. Wani yana wanka, wani ya faɗi ya ce, ka jibi wannan jiki, sai ka ce jikin wato budurwa wadda take aka kai ta ɗaki, shikenan kai sai zazzaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa yayin da ya gani, me yasa bai ce tabarakallah ba, me yasa bai ambaci Allah ba? Saboda ambatan Allah shine zai karya wannan tasirin na shaitan. To wannan abin da Annabi Yaqub yayi, ya shiryar da ƴaƴansa ne zuwa ga riko da asbab, wato su ɗauki mataki abin da yake zai kai ya zuwa ga samun biyan buƙata. Wannan yana daga cikin ladabi da kuma bin tsarin Allah. Ladabi ne da bin tsarin Allah, amma kada ka dogara akan wannan. Shi yasa sai ya ce musu, wa ma ugni ankum min Allah min shay, ba zan wadatar da ku daga Allah da komai ba. Wato ko kun yi haka kun rarrabu din, in wani abu ya faru a gare ku, to kar ku ce yaya bayan mun yi tanadi kuma wani abu zai faru a gare mu, saboda ita kaddara ba abin da yake maganinta. Za ka iya ɗaukan asbab ya zamanto kan cewa ka tsira, saboda haka ka bi ladabi, ka dogara ga Allah, ka samu biyan buƙata, ka samu fa'ida biyu. Za ka iya ɗaukan asbab ya zamanto baka tsira ba, amma in dai ka dogara ga Allah, ka yi riko da asbab, wannan kuma kaddara akwai hikima wanda baka taɓa sanin muradin Allah a cikin al'amarinsa ba. Saboda waɗannan duk da yake alamomi ne da Allah ya sanya, ba su ne ƙarshen yadda shine ba wanda zai iya gane me Allah zai yi. Tsarin Allah sai shi. Dukkan wani sababi da za ka ɗauka, wannan sababi ne kawai kana gina shi ne bisa al'ada da kuma bin ladabi da Allah ta'ala ya umarni a yi. Amma abin da yake zai tabbata, wannan yana cikin wannan muradin Allah ne. To shi yasa sai ya ce inil hukmu illa lillah, hukunci na Allah ne kadai, wato shine kadai yake tasarrufi, shine kadai yake zartar da al'amuransa, ko da sababi ko ba sababi. Alaihi tawakkaltu, na dogara gare shi, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Dan haka masu dogaro masu dogara gare shi. Ma'ana kada ka dogara da tsarinka da tanadinka da shirinka, ka dogara ga Allah. To da ya zaburar da su akan wannan, akan cewar wato su bi, su riko da asbab amma su dogara ga Allah, kada su dogara da asbab din. To sai suka shiga ta inda Annabi Yaqub ya ce musu su shiga. Ba zai yi mu ƙara ƙaya ɗaya ba ko? Eh? To.
Na'am, ahsant.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, to yayin da suka shiga ta inda mahaifinsu ya umarce su su shiga, wato ta kofofi daban-daban, ma kana yughni anhum min Allah min shay. Wannan shigar da suka yi, wannan tsarin da suka bi, ba mai wadatarwa, bai kasance mai wadatar da su ga barin kaddarar Allah ba da wani abu. Wato ba zai hana abin da Allah ya kaddaro, in Allah ya kaddaro ya same su, ya same su ba. Illa hajatan fi nafsi Yaqub qada, sai dai buƙata ce a cikin zuciyar Annabi Yaqub wanda ya biya ta. Wato annabi Allah ya yabi Annabi Yaqub da yin wannan, cewa wannan buƙata tasa ta ga kan cewar ya nuna ma 'ya'yansa kan ku yi riko da asbab, ku yi riko da asbab dan kar wani abu mummuna ya same ku, amma kuma dogaran ku ga Allah. To ita ce wanda ya Allah ya yabe shi akan wannan. Wa innahu lazu ilmin lima 'allamna, haƙiƙa shi Annabi Yaqub ma'abucin ilimi ne da abin da muka sanar da shi. Wato mun sanar da shi yadda sirrin kaddara yake, da kan cewar riko, wato tanadi da shiri, wannan ba zai wadatar da mutum komai ba daga abin da Allah ya kaddara masa. Walakin na aktharun nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa sanin wannan. Waɗansu sai su ƙi riko da asbab, su ce ai abin da Allah ya kaddara shi zai faru. Za su yi riko da asbab ba, su mugusta ladabi. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, wai wannan aikin da muke abu ne wanda an riga an gama shi ko abu ne wanda yake mu muke fararsa? Yace abu ne wanda an riga an gama shi. Yace to fa fi mal amal, to dan me za mu yi aiki? Yace i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, kowa za a yassare masa zuwa ga abin da aka halicce shi domin sa. Saboda baka saba sanin me Allah zai yi ba. Ita kaddara ba ta bayyana sai ta faru, baka cewa ga abin da zai kawo ta. To shi yasa sai Allah ya yabi Annabi Yaqub da cewa yana da wannan ilimi wanda yake balance tsakanin al-akhdhu bil asbab wat tawakkul ala Allah. Al asbab kayi saboda bin umarnin Allah ne da kuma ladabi tare da Allah, da ladabi tare da Allah. Sannan amma zuciyarka kada ta riƙe da wannan sababin da kai. Kada ka ce shirinka da kai da tanadinka da kai shine zai sa ka samu nasara. Ka ce kasancewa nasara tana daga Allah. Kasancewa nasara tana daga Allah. Kamar a yanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane a wajen yaƙin Badar. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum wa man nasru illa min 'indillahi al-'azizil hakim. Allah bai sanya wannan mala'iku da suka sauko ba face ta zamanto bishara a gare ku don kuma zukatanku su nutsu, amma nasara daga Allah take, ba mala'iku ne za su ba ku nasara ba. To ka gani ma fa an taimake ku daga mala'iku. Kuma ka duba yaƙin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Za ku duk ran da kuka abin da annabawa suka zo da shi kenan, dogaro da riko da asbab, amma kuma dogaro da rabbul asbab. To shine Allah yake cewa sai dai mafiya yawan mutane ba su san wannan. Waɗansu sai su riko da asbab sai sun dogara ga Allah. Waɗansu kuma su riko da asbab su ce ai dole abin da suke wannan shirin da suke tanadin da suka yi shine dalilin samun nasararsu. Saboda haka kowanne daga cikinsu sai ya taɓe. Wanda bai riko da asbab ɗin ba ya zo yana zargin Allah daga baya, ta yaya za a yi wannan abu ya zo ya faru a gare shi. Wanda kuma ya yi riko da asbab ɗin ya dogara gare su, abin ya zo saɓanin haka ya ce yanzu duk shirin da na yi, duk irin tanadin da na yi, duk irin ƙoƙari na, ta yaya za a yi wannan abu ya faru a gare ni? Ya zo yana tuhumar Allah. To yawa yawan mutane akan wannan suke, in ma wannan wa in ma wancan. Amma Annabi Yaqub shi wa innahu ladhu ilmin lima 'allamna.
To kaga wannan yabo ne a gare shi da kuma yabo ga tafarkin annabawa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.